Ka iya biyan kuɗin ta ne da za a yi ofi a kawo ma ita?
Wai dama Salahu ba wannan wayar ba sai yayi ba, kai ka aro masa.
Are you serious?
Ai kowa munafiki ne, kowa da kashinsa a gindinsa.
Kuma na zo na kira ka ce kana Istanbul, kuma wai yanzu kana Lagos.
Tabbas shine na gani a cikin wannan gidan.
Kina nufin yana cikin nan?
Muguwa, kina ta ina haka? Ina gadin da muka saba addu'a. To ma sai maza ki zo ki same ni.
Hello?
Eh, kuma gashi na zo wajen, ina gun da kika ce.
A'a, tunda ka zo gurin ka zagayo ta baya, ina nan ta baya, ka zo ka same ni.
An Allah da fisa, kina ina? Ki ga min zo in same ki mana.
Eh, ina nan a gurin.
Okay, kina ciki? Okay, bari in shigo.
To Allah ya kawo ka lafiya, ina jiran ka. Shege ba. Ɗaya bayan ɗaya sai na tarwatsa farin cikin ku, ba dai ku burin ku sa mata kuka ba. Sannu da zuwa damisar takarda, ga tsoro ga ban. Me kuma yake tafe da kai?
Da Allah Nafisa, ki bar wannan magana, ni ba isa ta kawo ni ba da Allah.
To faɗa abin da ya kawo ka, a zaune nake ina jin. Ka yi shiru, kai nake saurari.
Nafisa, gaskiya da akwai matsala.
Ai tun da ka kira ni ka ce min ga ka a ƙofar gidanmu, na fahimci akwai gagarumar matsala. Amma kar ka damu da wannan. Yanzu dai me yake da?
Gaskiya yanzu na tabbatar hasashen da yake a kaina daidai ne.
Wani hasashe kenan?
Kan Hasina mana.
An zo gurin. Ke duniya, kai Babs, baka ɗauki cin amana a bakin komai ba. Yanzu budurwan ɗan uwan taka ita za ka yi soyayya da ita?
Da Allah haba Nafisa, yake irin wannan, ki ajiye magana wani ɗan uwa, ɗan uwa me da Allah. Duk ɗan adam ɗin da ke gani a duniya yana son abu ne mai daraja, kuma yana son abin da zai kai shi ga matakin ci gaba. Haba.
Kuma fa haka ne, yanzu to da me ka zo? Akan soyayyar tata ne ko kuma akan wani abu?
Wani abu ne daban.
Kamar me?
Duk hasashen da nake yi a kanta ta fi ƙarfin haka, duk kallon da nake mata ta wuce haka.
Gaskiya ka faɗa, nan ni kaina ina jin haka a jikina. So da Hasina gaba ɗaya ba class ɗinmu ba ne, ko in ce ba class ɗita ba ce. So da yarinya ce 'yar gidan masu kuɗi, ga ba ɗin school da ya haɗa ni da ita ba, babu wani abu da ya ma haɗa hanya na ni da ita. Kawai jini na ya haɗu ni da ita, tana so na ina ƙaunar ta. Shi ne kawai.
Da kyau Nafisa, amsa ɗaya ta fito.
Amsa ɗaya, ban gane ba. Ban gane amsa ɗaya ta fito daga bakinmu ba. Da Allah ka cire na duhun da ka jefa na ciki.
A'a. Tukunna, ki bari na gama samun abin da na zo nema daga gare ki.
Kamar yaya abin da ka zo nema daga gare ni, me kake nema?
Wace ce ita?
Gaskiya Babs ka cika hanzari. Ina ce soyayya kake so ku yi kai da ita.
Eh, fiye da haka ma.
Aha, to me kuma kake nema? Kaga kenan, yi maka bayani a kanta.
Bai taso ba. So da zan zo in iya gaya maka abin da ya fi haka ko kuma bai kai haka ba, a haka kaga zaka iya jurewa kenan ka ci gaba da tarayya da ita.
Kinga, Nafisa, Hausawa na cewa idan baka san gari ba saurari da ka. To ni ban san gari ba, ina sauraron da kan. Ke ki ɗauki kanki a matsayin ɗan daka. Ina so in san me ake kullawa a garin.
Babs kenan, ka cika azarbaɓi da yawa wallahi.
Haba Nafisa, ba azarbaɓi ba ne ba. Sanin aiki ne, kuma kin ga sanin aiki rage wahala.
Shege Babs. Yanzu dai duk abar wannan azarbabin naka, me kake so ka ji game da ita?
Komai ma.
Baka da lokacin jin wannan.
To ɗan takaita mu.
Babu buƙatar sanin sunanta. Mahaifinta su uku ya haifa. Na farko namiji, sai ita, sai kuma ƙanwanta. Ta gama digiri ɗinta tuntuni, yanzu haka tana masters akan noma da harkar kiwo.
Kai da Allah Nafisa, ɗan matsar wannan noma da Allah, ɗan matsar da wannan noma, ɗan matsar da shi, mu ci gaba.
Idan kuma maganar kuɗi ake, mahaifinta shine na biyar a cikin waɗanda aka cire masu kuɗi a cikin ƙasar nan.
Yawwa, an zo wajen. Haka nake so in ji Nafisa. Haba.
Duk da cewa mahaifinsu bai rasu ba, amma ya masu wani gado na tsaya da ƙafarka, wanda dukkaninsu kowanne yana ɗauke da kuɗi wanda ya kai kimanin naira miliyan 200 da wani abu. Banda gidajen hawa da motoci. Duk da cewa mahaifinsu ka fita da fitarka. Yanzu? Ina so.
Kai, kar yarinyar nan fa ta mai da ni wani a jawo gara ko wani gabi ba. Ai, bin ta zan yi. Haba Nafisa, ya kake mun wannan abu?
Hold on, Allah, ina zuwa zan kira.
Kin bani ko muna magana ko kin tafi kin bani, ba a haka dan Allah.
Haba ba. Wai wannan wani irin azarbaɓi kake yi ne haka, me kake buƙata?
Kin ga ba a sanya wajen mallakar abu mai kyau. Ki gaya min ta wace hanya zan bi in same ta.
Ta hanyar da duk zan bi mallaka shi faɗa cikin zuciyarta. Kai ka san duk duniya ba abin da nake so sama da shi. Ina so tun daga yanzu ka fara abin da za ka fara, ina so in mallake shi a cikin zuciyarta. Na ci ɗamarar sai na raba tsakanin su.
Da kyau. Hakan ma yana da kyau.
Lokaci kawai nake jira da zan antaya shi wajen kai kuma na anta lokaci.
Wani irin lokaci ke buƙata?
Iya lokacin da ka ɗauka ka share min hanyar da zan ci gaba da nawa aiki.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina so tun daga yanzu ka fara ƙoƙarin cire min san shi a cikin zuciyarta.
Da wuyar gaske, domin yana masifar santa. Amma na san me zan yi, zan yi ƙoƙari in ga na raba su insha Allah.
Burinka kenan, kai ma ya kamata a ce ka yi duk yadda za a yi kaga ka raba tsakanin su shi da ita.
Haka ne.
Ina so ka bi duk hanyar da za ka bi ganin ka raba su tun daga yanzu. Sauran abin da za a yi kuma ni zan ji da wani.
Ba kya buƙatar komai bayan Ashfat ne?
Sai na yi shawara daga baya.
Da kyau.
Ka sani dai cewa ba mu da cikakken lokaci, ƙurarren lokaci gare mu. Ya kamata ka fara abin da za ka fara daga yanzu.
Ba damuwa, ɗaukar komai zai tafi yadda ake so.
Da kyau, ina son haka.
Shikenan, na gode.
Thank you. A'a, Hasi, dama baki koma ba?
Waye wannan?
Wa kuma?
Wanda tun daga nesa na hango ku kuke magana ke da shi.
Oh, Babs ne fa, ashe kin gane shi.
Nafisa, kar ki sa an fara zargin akwai wani abu tsakanin ki ke da su. Domin idan babu wani abu tsakanin ki ke da su, me yasa da muka je gidan kika shiga kai tsaye kuma kin daɗe kuna magana ke da su kafin kika fito?
Ko?
Ƙwarai da gaske. Domin idan babu wani abu tsakanin ki ke da su, duk me zai ja irin wannan abu?
Yanzu nufi kin fara zargin mu ne ko kuma baki fara ba?
Ƙwarai da gaske na fara zargi.
Ok, ban ga laifinki ba dan kin fara zargin mu, saboda na barki a duhu ban warware.
Kamar ya fa?
Da na warware maki komai a faranti ko kuma na buɗe maki shi a takarda, da baki fara zargi ba, kuma da kin yarda cewa baki da masoyiya kamar.
Look Nafisa, ke kanki kin sani kaf garin nan bani da wanda ya wuce kamar ki, kuma bani da wadda nake jin maganar ta kamar ki. Ba dan na yarda da ke ba, ba zan taɓa baro garin iyayena in zo garin nan neman shawarar ki.
Haka ne.
Ya kamata ki fidda ni a cikin ruɗanin da nake ciki. Ko ba komai, idan kika min gamsasshiyar bayani, za ki fidda ni daga cikin waswasin da nake ciki.
Ok, to shikenan, yanzu kin shirya saurare na?
I'm always ready.
Ok, to shikenan, ta ina kike so mu fara?
Babu mutunci za su yi watsewa. ‘Yan wasa, ƙarya manufa ba ku dace ba. ‘Yan wasa, kukanku ba za ya yi kyawu ba. Maƙaryaci, maƙaryata.
Sauna na arba.
Waya ta kuma?
Ba ni ba na son kina min wannan abu. Ke da ni ba ne ba?
Yau kishin naka ne ya motsa?
Kin ga laifina? Ai mutum idan kana tare da wanda kake so, matar da zaka aura, ka dan zurfafa bincike ainihin a cikin wayarta dan ka gano wasu abubuwa da yawa. Dan kada wani ya zo ya maka wuf sai ka je kwamas da kai.
Saka.
Buɗe mun mana, ko ke da ni ba ne ba? Buɗe mun mana.
Gaskiya ni ba na son irin wannan abin naka. Me zaka nema to a cikin wayan?
Kenan akwai abin da ke ɓoye mai kenan.
Me zan ɓoye maka? Kai ma ka san kai kaɗai ai nake so.
Yawwa, ko ke fa. Wannan lambar waye daga rubuta ne su.
To ka duba da kyau mana ka gani.
Shari.
Bari in je an sa saƙon.
A ba damuwa, ki daɗe da yawa.
Daɗe da yawa kuma.
Ki da lafiya zan ce.
Ka daina son bincike da yawa.
Ki damu.
‘Yan wasa, ‘yan wasa, ‘yan wasa.
Wato kin gane me yake faruwa?
Ranar wanka.
Ke nake saurare.
Abin da ya sa kika ga Babs ya zo gurin nan, ni na kira shi na ce ya zo ya same ni.
Saboda me kika ce zo nan in same?
Haba Hasu baby, dan Allah kar ki sa na faɗa miki abin da ban yi niyyar faɗa.
Me kike ɓoyewa? Ko ma menene shi nake so na sani?
Bai shafe ki ba.
Au, dama akwai wani abu naki wanda bai shafe ni ba? Yadda na ɗauke ki, ke ba haka kika ɗauke ni ba.
Ki gane manufata. Ni wannan ba manufata ba ce.
Idan ba ita bace manufar ki, to wacce ce? Ai gara da kika yi haka dan na san matsayina a wurin ki.
No Hasu baby, ba haka ba ne. Ya kamata ki bani dama, zan miki bayani.
No, ki bar shi, ba sai kin faɗa ba. Ai ni nawa da yake da muhimmanci a wurin ki na fito na gaya miki.
Ni fa matsala ta da ke saurin fushi wallahi. Please give me a chance.
Ke nake saurare, and if you don't want to tell me kuma shikenan.
Kin gane? So nake na yi wub da shi.
To yanzu me ya kawo shi?
Idan baki manta ba, na faɗa maki lokacin da na je gidansu. Na faɗa musu idan sun ga Ashfat su gaya min. Kuma na gaya maki.
To yanzu me ya kawo shi?
Eh, ni ce na ce ya zo saboda na masa bayanin ƙudurina.
Kin bayyana mishi?
Wai har yaushe kika koma 'yar jarida ne ko kuma alƙaliya? Irin wannan tambaya haka?
I just want to know.
Na ce na bashi lokaci ya yi shawara.
Are you serious?
Of course she do.
Yau me yi ce aka mata kenan?
Ban gane ba.
Eh mana, kin manta ke ma idan aka ce ana son ki haka kike cewa a baki lokaci ki shawara.
Ban manta ba.
To Allah dai ya sa naki lokacin nashi lokacin da baya ƙare.
Haba, har shi ya isa in ce ina son sa? Ki duba haɗuwa na mana. Har in ce ina son wannan abu ya ce ba zai yarda ba.
Au, kina mamakin haka ne?
Dole in yi mamaki mana, domin kin san ni ɗin kalar wacce za a yi wuf da ita ne. Allah ne zan tashi in bar gurin nan, sai faman dariya kike mun, miya abin da ya kawo mu mana.
I'm sorry, ya haƙuri. Kin san ke ɗin dole a kula ki. Kalar wacce za a yi da ita ne. Yanzu dai ki bari ya fara kawo tashi shawara, daga nan sai mu san abin.
Ko ke fatawan yanzu na ji batu.
Ai wallahi in gaya miki yanzu ni na ji daɗi, amma ba wannan ƙaramin ƙwaron ma ya ce wai shi ba zai wannan
Haba Ashfat. Abun naka har ya kai haka, Ashfat. Kana na zo Kano ta dalilin ka, Ashfat. Sabida Allah, Ashfat. Na kama ɗaki kwana 2 a Kano, na bar iyayena da ƴan uwana na zo gurinka. Na kira ka baka ɗaga min waya, Ashfat. Kuma na zo na kira ka ce kana Istanbul, kuma wai yanzu kana Lagos. To ina sauraron ka, ina dai bayani za ka yi min ko? Ina sauraron ka, i bayanin naka na ji na ƙarya.
'Yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, wasan ba a fara ba. 'Yan wasa, gasa da tukwici bai ginsa. 'Yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa.
Allah bai wa Allah, idan ba za ki damu ba, tambaya nake dan so mai.
Tambaya kuma?
Please da Allah kar ki ce a'a. Da Allah, wannan Ashfat ɗin da kike waya da shi, waye shi?
Ashfat saurayi na ne, kuma ina tunanin shi zan.
'Yan wasa.
Da Allah to idan ba za ki damu ba, ina so in san wane ne shi.
Ranar wanka cibi bai
Akan wani dalili?
Kawai ina so in san wane ne.
Hawaye shi ke izu.
Ni ban san ta ina ya kike so na miki bayani ba. Bayan ni baki sani ba, ban san ki ba, ki san shi.
Da Allah kina da hotonsa?
Mutunci zai yi.
Me zai hana?
To ko za ki iya nuna min da Allah in gani?
Wai duk wannan abun da kike yi akan me kike yi shi?
Please da Allah ki dai Ya haƙuri dan Allah.
Gaskiya.
Ba ku dace ba, 'yan wasa, kukanku ba za ya yi kyawu ba. Maƙaryaci.
Shi ne.
Maƙaryata, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa, 'yan wasa. Zai ɗorewa mai san zuciya da na sani zai yi furtawa. Duk gayyar tsiya babu mutunci za su yi watsewa. 'Yan wasa, ƙarya manufa ba ku dace ba. 'Yan wasa, kukanku ba za ya yi kyawu ba. Maƙaryaci, maƙaryata.